Da wani aboki. Babanka ne gaba da sonka, shi ne dalilin zuwanka duniya. Kuma Allah ya riga ya ƙaddaro zuwanka duniya ta dalilinsa. To kuwa shi Allah ya zaɓa maka. Kada ka kalli baban wani, ka kalli naka. Kada ka yi kyaman dangana kanka ga kabila ka, duk ɗaya ce, kullukum min adam wa adam min turab. Saboda haka nan ka darajanta babanka, ka bi babanka. In ma wani abu babanka yake yi a ganin ka ba haka ne ba, dole ka yi ta bin sa har ka samu ka raba shi da shi. Shi isa aka baka tarihin Annabi Ibrahim. Ka dubi yadda ya dinga bin babansa. Ina ya abati, ya abati, ya abati. Ina buga masa misalai. Labarin zai yi tsawo, a haka za mu bashi. Walil ulama'i kuma dole ne mutane su yi da'a wa malamansa. Malamai na da dauro fi qiyadatil umma wa tawjihiha, wajen jagorancin al'umma da fuskantar da ita. Ba yadda za a yi jahili ya jagoranci jama'a a samu abun arziki. Dole ina da ainihin ilimi bi ma'anar kalima na addini, ba ilimin li'irabi ne ba dai. Wa yawma an tasquta haibatul walidaini, lokacin da zamanin da aka kai mutuncin iyaye ya zube a wurin wa? Wurin yaya. Mutuncin malamai ya zube a wurin al'umma. Haibatul walidaini inda al'aulad. Aw yaqillu taqdirul amma, ko ƙarancin darajantawan al'umma li ahli ilmi, ilimin addini. Fa inna mu'ashshir al-akhlaq yanhadiru. Duk wani tasirin ainihin me yake da mu'ashshir ko mu'assir al-akhlaq yanhadiru, duk tasirin tarbiyya zai faɗi ƙasa. Maganan halaye, to halin waye zaka koya? Iyayenka ga yadda ke zaune da su, malamanka ga yadda kake zaune da su, kai ba ka da malami, ba ka da babba, ai ko abu ya ɓaci. Mu'assirul akhlaqi, fa inna mu'assir al-akhlaqi yanhadiru wa tuhattimul hawajiza, katanga tsakanin tarbiyya da rashin tarbiyya da ainihin mugayen halaye za ta faɗi, sai a narke da kyawawan halaye da munanan. Wa yaqudu safinatu, jirgi kawai sai gangara gairu rubbanin, jirgin ruwa zai tafi ba tare da kaftin ɗinsa ba. Rubban kaftin ɗin jirgin, mai tuƙin jirgin. To ka ko jirgi a teku ba mai sarrafa shi, to ai halaka kusa-kusa. Da ku da kayanku da menene kuma sai gyaran Allah. To don haka nan har za in dai za a tafi babu halaye, ba iyaye, tafiyan da za a yi babu malaman addini asaliya, to albishir, ka shiga mota ba direba, ka shiga jirgin ruwa. Galibanin jirgin ruwa ya fi mota haɗari, duk da mun fi sanin mota. Amma jirgin ruwa babu wancan, to ana cikin haɗari, tun da su al'umma ne za su dulmiya. Nan kuwa mutane ne 100, ƙasa da 100 su za su dulmiya. Don haka wannan abu guda biyu, in dai ana maganar tarbiyya, to labudda iyaye na da gurgudu. Shi isa iyaye in ana neman karatu, to iyaye aka fi so a gani, ba yaran ba. Ana son yara, ana murna saboda yara, tunda aiki su za su yi, za a damƙa musu aikin ne kwanan nan, to amma lokacin su bai ba. Ina iyaye da suke tare da yaran? In an tashi karatu sai ga duk yan yara ne. Kuma ma an yi sa'in yaran ma da suke zuwa, in ka je ka dawo, ba ƴaƴanmu ba ne ba. Wallahi ƴaƴan baƙi ne mu usami, mu dai nan. Su za a matsa musu su zo. Ƴaƴan asalin ƴaƴanmu sai gyaran Allah. In ma uba ka matsa musu, suna jiran ka mutu ne. Sai wata munasaba ta tashi, kuna zaune da dattijo shekara 30, amma in dai ba tare da zo ba, sai wata munasaba kaga ina da ƴaƴa sun ta san ma 50, in an hada da jikoki, duk baka san su ba. Ba sa tare da uban. Masallacin uban daban, masallacin ƴaƴan daban. Malamin uban daban, su ma ƴaƴan suna da malami, to malamin su daban. Ƙarshen ta sai ka tadda kusan tukka da warwara ake. Tukka da warwara ake. To ka kuwa yaushe za a samu tarbiyya? Dole a samu a haɗe.
Inda mata take zuwa, nan ne bijin yake zuwa. Daga inda suke haɗuwa ɗin nan, a nan za a samar da almajiran da za su koyar da yaransu. Ya zama abin da aka yi misali a irin huɗubar nan so shi za mu samu ana maimaitawa islamiyoyinmu, namu islamiyoyin ba na su wa'incan ba. Wani irin wannan magana zai ji, musamman kalmar nan guda biyu. Ɗa'a ga iyaye, ɗa'a ga malamai, kowa ya san wannan shine tsira. Ce to ai kuwa zan kawo muku ‘ya'yana ni. To sai aka samu malaman kuma ba sa nan. Kamar yadda uba ya je, mata bata ji ba, mata ta je, uba bai ji ba. Iyaye sun ji ga abun da ake so a je, kuma malamai ba sa nan su kuma. To dole za a dinga samuwa ana tafiya ana bandan-bandan, ana tafiya ana rushe, za a hau kan hanya. Tunda dole ne ana tafiya ana tafiya, tabbas zaka janja an sallamewa ne. Me dalili? Ba a harkoki tare da shi, in yi je me zai koyar? Ba tsurar haddan muke so a koya wa yara ba. Ta ishe mu haka. Ba tsurar larabci ake so a koya wa yara ba. Ai mu makarantar mu ba a Hausa. Larabci zalla ake. To makarantar ku da tarbiyya kuwa? Makarantar ku ana sallah? Makarantar ku yaran nan suna darjanta malamai ko kuwa kowanne yaro ya samu ya zagi malami? Makarantar nan taku ana sa kaya irin na addinin musulunci? Makarantar nan taku yaya alakanta da wayoyi? Makarantar nan taku ya ce ba shi ake kallo ba, mu da larabci ake. Kamar yadda ne makarantar boko sai a ce ai makarantar na da kyau, ba sa Hausa sai turanci zalla. Yaro ƙarami ake shekara 1 shekara 2 ya iya turanci. To wannan ma shekara 1 shekara 2 ya iya larabci. To yaya tarbiya za ka iya tarbiya shekara 1 shekara 2? Wallahi wannan ba yi wannan makarantar ba. Al-ilmu bit ta'allumi. Al-ilmu bit ta'allumi. Dole sai an za kullum ana yi yadda kuke yin nan a makaranta, to uba da uwa suna ɗorawa a kai. Masallacin ku na anguwanku inda kuke tattaruwa tsakanin magariba da isha shi ake. Kaga anguwannin ku kuna neman inda dai kusan ku ne mafi yawa, kun san ina ku ina ku kai waɗannan ɗan gidan wane ne. Bari in tsaya in fasa wannan rikicin, bari in fasa wannan gayyar. Wa qira'atu sayri, karatun tarihi, tarajumun nubala, ma'ana karatun rayuwar magabata, musamman tarjaman manya-manyan mutane. Za a ce maka ga tarjaman Maliku, ga rayuwan Abu Hanifa kafin Maliku, ga rayuwan Imamu Shafi'i, ga rayuwan Ahmad bin Hanbali. Kafin su ga tarjaman Abubakar Siddiq, ga tarjaman Umar al-Faruq, ga tarjaman Uthman bin Affan, ga tarjaman Ali bin Abi Talib, ga tarjaman Abdullahi dan Umar, ga tarjaman dan Abbas, ga tarjaman kaza, rayuwar yadda suka gudanar da rayuwa ce to irinta muke so mu dinga kamantawa ko da ba mu iya ba. In ma ba mu iya rayuwarsu ba 100% to mu kamanta. Ga za a baka labarin ɗansa kaza, lokaci kaza ina kaza, matar shi kaza, wane ne ɗinta kaza, ana magana matar shi kaza, ita ma ta ji, shi ma ya ji. Me kuke gani wai ran nan ne ana irin wannan abun ɗin. Wani wata ta zo tana tambaya ran juma'a irin wannan a nan inda suke karatu, take ce min malam suna da wata ya ta ce wai sai a mai da gidan irin gidan Abu Huraira. Yarinya ce karama ta faɗi, ta ce baba mu mai da gidanmu irin gidan Abu Huraira. Kawai fa abun da ta sani aka ce gidansu Abu Huraira shi zai yi ƙiyamun laili. E zuwa me yake da suna 1/3 dare na farko. Matar za ta tashi 2/3 dare. Ita kuma ‘yar ita ce a ƙarshe za ta tashi. Ko mai kama da yarinya ce karama take cewa baba mu mai da gidanmu haka. Ai na son ko kai abin ya dame ka yanzu ya za mu kai kamar da gidanka gida Abu Huraira. Yayi kama da wahala kai ma ba za ka iya ba.
Amma da a ce yadda yarinyar nan ta je, maman tana zaune wuri guda ɗaya, baban suna wuri guda ɗaya, suka je wannan ce kai, ai ko mun ji kunya Allah. Mun ji kunya ki. Ke za ki nuna mana wannan mu da muka kusa mutuwa ba mu ne min babu aula ba. Mu nuna miki in kin kwanta ma mu tashi yake ce tashi lokaci yayi. Kamar yadda annabi ke tashin Fatima. Ta je za ta yi bacci da safe fatattako ta. Yanzu za ki je ki kwanta lokacin da ake rabon arziki. Arzikin duniya da na lahira da sassafe ga rawa shi. To sai yarinya take cewa ko kuma mai da gidanmu gidan Abu Hurairah. Kai wannan gida ko a kalle shi. To kaga kenan yara kokolon su wanke take. Mu ne muka sha dafi ya wuya. To karanta irin wannan tarjama to zaka ga abun na tasiri ga yara. Gama al'umma wa tarajumun nubala ainihin wa tariqun min turuq iktisabil akhlaqi. Ba ku gani duk lokacin da muka karanta rayuwar wani tabi'i duk mun fita kowa ina kallon kansa shi ma munafiki ne, wannan na son koyar da kai ni munafiki ne, wancan mana ce ni ne dai munafiki. Kowa ya yarda shi ba kowa ne ba. Kuma wa'annan tabbas su suka yi addini. To haka. Wa yuqalu ana cewa tarajumur rijalu tarjaman irin wa'annan malamai madarisul ajyali. Irin wa'annan manyan mutane tarjama su rayuwan al'umma ne. Tun da me ga yadda wane ya rayu, ga yadda Ibn Taymiyyah ya rayu, ga yadda Ibn Al-Qayyim ya rayu, ga yadda wane ne ya rayu, ga salon yadda yi karatu, ga salon yadda yi karatu. Ana maganan ɗalibai ran wani na ina cewa ya rubuta littafi ɗaya mai juzu'i 800. Juzu'i 800 amma shekararsa 30 bai cin abinci da hannunsa. In ya gama gari lokacin da kanwashi ce ta zo ko yashi ita ce za ta zo ina rubutu ina rubutu, ainihin in ya kallo ta sai ta sa masa abu a baki. In ya kallo ta sai ta sa masa abu a baki. In ta kallo shi ya sa mata abu a baki daga ci ya isa. Shi ne yake cewa zai yi karatu har sai jikinsa ya saki, sannan ya amfani da tunaninsa sai ya kwanta. Tunanin da in ya miƙe shi zai tara ya rubuta. Littafi ɗaya ne juz'i 800. Sunan littafin Alfununu. To kaga wannan ai ya isa ɗalibai ce to ni wanne ne dai za a yi? Bari in tsaya in kuncina ga me zan fincina. Kuma za ka yi da ce lallai ban san komai ba yanzu dai za dai a sani. Yanzu muke sani sunan ilimi? Ba shi kadai ne ba. Ba shi kadai ne ba. Mutum ma ya mallaki wannan littafin yanzu ga me ya rubuta kila hatta ka tace ka ce wannan dai yayi kuskure Allah ya gafarta masa, wannan dai yayi daidai. Ka bi shi gaba ɗaya. Wa ma'lumun anna alkhaira mufarraqun bainan nasi. Alheri watsa yake a cikin mutane. Wannan ya kware a jaruntaka, wannan ya kware a haƙuri, wannan ya kware da juriyar fahimta, wancan ya kware da kaza. In ka tara su ka karanta ko kaka nan ikun noma na ikun noma sai aka kana dan murjewa, kana dan murjewa kamar zaka tashi kai ma. To ko da tashi kai ba kai labari ba, in kai sa ɗanka sai zama wata tsiya. To yaran sun ƙi. Qadiman wa hadithan. Fa hadha halimun wa hadha shuja' wa dhaka karim wa rabi'un yadribu al-mithal bis-sabr. To kaga an karanta tarihin su daban-daban sai ga ka tara kai ma kana neman haƙurin nan ya ɗan shige ka ko za ka irin nawa ne ainihin jaruntakan nan ko za ka taɓa irin tawa ne wane ne ɗin nan. Wa hakaza wal ittila'u ala hadhihi fi tarajumi ashabiha karanta irin wa'annan a tarjamomin masu so yadda ul ajyal lahiqata lima lahiqa yana jan hankalin masu tasowa limuhakatiha sai koyi da wayannan din. Fatatahassanu akhlaquhum sai kaga halayensu kaɗan kaɗan suna gyaruwa suna gyaruwa. Wa tatahadhabu sulukiyatiha him kaga suna koyi da rayuwansu. Wa taqdiru mashaa'ir al-akharina tariqu liktisabil khuluq al-fadili darajanta tunanin wasu ma'ana tunanin mashaa'ir Na wasu jama'a ainihin yana tasiri li iktisabil khuluqil fadili. Nan abin da yake so ya ce, ainihin abin da ba ka so a yi ma, kar kai wa mutane. Kaman a ce maka yanzu idan ka zo ka da wani ya sa takalminsa akan naka, ba za ka ji daɗi ba. To kar ka sa wani takalminka akan nashi. Idan kai kaki ka tofar, ka zo ka tadda a ainihin ka tofar akan takalmin wani, to ba ka so, to kai maka ka tofa wani akan takalminsa. Ko kai bal da takalmin ɗin, ka fita waje kai bal da takalmin ɗin, ka jefar da shi gefe guda, ka tafi abunka ko a jikinka, in an yi wa takalmin ka haka ba za ka so ba. Yadda in ka yi magana ainihin aka yi maka, kai wa mutane magana, wannan yi nan, wannan yi nan, su kyare ka, to kakka kyare wani tunda ba ka son a kyare ka. Yadda ba ka so a yi ma kallon raini, to kakka yi wani kallon raini. Yadda ba ka son a yi ma mugunta, to kakka yi wani mugunta. Wannan zai taimaka mutum ya zama mai hali mai kyau, ta inda saboda kansa ne yake bai son a yi masa, to shi ma bai kamata ko iya wani ba. Shi ne wannan za a ce ainihin darajanta tunanin mutane za a ce, ko ya hausan zai zago. Ga dai aiki. Ya yi wuya. Yadda mutum darajanta tunanin wani ko abin nan da yake da suna mutuncin wani, to. Har yanzu Hausa ba ta samu ba. Ta wata. Mutum san wani ɗin. Yadda mutum bai san a ci masa mutunci, to ka ce mutuncin wani shi ma. Darajanta mutunci banda iyaye ai a keɓe ne. Ya zama ka shamila kowanne. Darajanta mutuncin mutane. Eh? Kiyaye, wato daga darajanta kiyaye mutuncin mutane. Kiyaye darajantawa. Kiyaye Hausa ne, darajantawa Larabci ne, ad-darajatu. Amma dai ta zama Hausa. Alhamdulillah ala ayyati halin da ya kasan kiman wani. Yadda za ka tafi baka san a zo a ba a san ka ba, a buge ka a wuce, ba zai ma daɗi ba. To kai ma ka kai wani. Mutum zai tsallaka kai, taka kai, wuce abinsa, shi kawai abin da ke gabansa sai shi ne inda zai je. Ba za ka ji daɗi ba, to kai ka kai wa wani. Sai ka bashi in shi gafalalle ne, kai Allah ya faɗakar da kai, tunda mai hankali wanda ke kwa faɗaka. To shine wannan ainihin taqdiru mashaa'iril akhlaqi tariqul liktisabil khuluqil fadil. Wa min jalilil hikami, yana daga cikin manya-manyan hikimomi masu wa'ati lin-nasi alladhi tuhibbu an yu'ta ilayka. Fa khaliqin nasa bil menene bil fa kama tadinu sudanu. Wa ahibba lin-nasi ba wa ahibba ne ba, wa ahibba lin-nasi, wannan dan digon bari ne babu shi. Wa ahibba lin-nasi ma tuhibbuhu li nafsika. Ka dinga so wa mutane abubuwan da kake so su yi ma. Wa sahibu hadha shu'ur, wanda Allah ya sa ya ɗabi'antu da wannan tunanin, kullama hamma bi khuluqin sayyi'in, duk yayin da ya tashi zai yi wani mugun hali, ko sata ko ƙarya, lil akharina tadhakkara kurhahu, zai tuna bai san a ɗauke masa kaya, kuma bai san a yi masa ƙarya. Kurhahu huwa li isa'ati al-akharina lahu, fa aqala asai ya tuba amma hamma bihi. Da haka za mutum zai dinga tarawa, ya tarawa, wata rana sai ya tsinci kansa ya zama bawan Allah. Wa shukru wal i'tirafu, haka nan mutum ya gode wa Allah abun da aka yi masa. Kai ko mutum ya maka abu, ya kamata ka nuna masa, ka sanar da shi, ba fadanci ne ba, eh lalle ya kyauta ma abun da yake yi. Don wanda bai gode wa mutane bai gode wa Allah ba. In yamma abun da aka yi ma ya kamata ka nuna abu a wanda ima ɗin nan ka yi, to balle Allah. Bima an'ama Allahu bihi alaika. Tariqun muhimmun, wannan hanya ce mai daraja li iktisabil akhlaqil fadila. Maimakon ka dinga wane na da kaza, wane na da kaza, ka kallo ni ina da kaza, Allah ya min kaza, Allah ya min kaza. Daga nan wannan abu ka yi nemi yadda zaka gode wa Allah da shi.
Anna fi nafsi sharahan, domin raina da haɗama, wa kufuranan, da butulcewa linni'abi. Kullum mutum yana ganin shi bai da shi, mutane duk sun samu sai shi. Wa ku kaman ya ce mutane, to ku dan dan min ku, Allah ya babba ku, kun gani bai bani ba, ku dan babba ni. La tastaqimu ma'ahu al-akhlaqul fadila, kyawawan halaye ba su fai dorewa ga mutum ba. Wa taqayiduha bil ijami shukri, dole sai an kayyade su da linzamin godiya ga Allah ala kulli ni'ma. Wa su'aluhul mazid, da neman Allah kuma ya dada min fadlihi. Amma an riga an samu, Allah ya yi ni'ima, yanzu ana neman ƙari ne. Wa tadhakkuru man huwa aqallu minhu, da tuna wanda bai kai shi ba. Wanda bai kai shi ba. Ka samu kayi wanki, wani bai da rigar sawa ba. Aw man hurima ni'mata allati utiyaha. Kullu dhalika yuhadhibu an-nafsa min janibi wa yad'u li mazidin min an-ni'ami, la in shakartum la azidannakum. Wala budda min al-i'tidali wat tawazun, ba makawa mutum ainihin ya samu daidaituwa wat tawazun liman yuridu iktisab al-akhlaq al-fadila. Wal hadd al-wasat, lamari ya zama tsaka-tsaki fil i'tidali, kama qila an tutiya min nafsika al-wajiba wa ta'khudhuhu. Ka ba wa kanka wajibi, ka karɓi wajibi, abin da ai wajabta ka yi, kai ma ka nema. Wa haddul jawri, jawru kuwa an ta'khudhahu, ka karɓi haƙƙinka, wala tu'tihi. Wannan musamman ma'aikata. Za ka karɓi ainihin albashinka, aikinka, amma ka tabbatar da kayi abin da aka ɗauke ka kai. Wannan shine adalci. Hae, abin da kai ɗin nan, irin abin da ka yi maka kwatankwacinsa. Shi ko kuma yadda kuka yi alkawali. Kama kila ne an tutiya min nafsika alwajiba wa ta'khudhuhu. Abin da ya wajaba kanka ka sauke. Sannan kai kuma ka karɓi abin da hakkinka. Wa haddul jawri, zalunci kuwa an ta'khudhahu wa la tu'tihi. Ka karɓi albashinka amma aiki kuma baka aiki ba. In ma kawai aikinka ka zo ka sa hannu, ka ci gaba da sagada sagadanka, in inda aka matsa sai ka sa hannu. Ka yi gishu a nan, ka yi gishu a can. Wa sammata amrun muhimmu, akwai wani babban abu banda wannan ma, liktisabil khuluqil fadili. Ala wa huwa du'a, shine roƙon Allah. Fala taj'al bainaka wa bainallahi wasa'ita, kakkasa tsani tsakaninka da Allah. Fi su'ali ayi ni'ima, duk abin da kake so roƙi Allah gaban ka gadi. Ba kakkace wani ne zai je roƙo maka Allah. Wa minha al-khuluqul hasanu, ciki akwai kyawawan halaye. Kyawawan halaye Allah na yadda da mai su. Wa qad kana min du'aihi sallallahu alaihi wasallam fi istiftahi salah. Cikin du'awoyin annabi musamman wajen buɗe sallah akwai ina wahdini li ahsanil akhlaqi. Allah ka shiryar da ni mafi kyawun tarbiyya. La yahdi li ahsaniha, wanda bai ba da mafiya kyawu, illa anta. Wasrif anni sayyi'aha, ka kawar min da mugayen halaye. Ba mai iya kawar min da mugayen halaye sai kai. Annabi fa ke faɗin haka. Annabi halayensa duka kyawawa ne. Shine fa wanda aka saukar wa innaka la ala khuluqin azim. Kana bisa kyawawan halaye da shaidar Allah. Amma shi ike roƙon Allah, wahdini li ahsanil akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta. Wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Dole mutum ya tsaya ya roƙi Allah. Fa kaifa yazidu ghayrahu yazhadu ghayrahu, ya wani zai daina roƙon kyawawan halaye ga wanda ifi kowa kyawawan halaye na roƙon Allah. Saboda haka nan kullum ana nuna mana kyawawan halaye, kada fa mutum ya raina na gaba. Ya raina na gaba waɗanda suka riga shi bin hanya, wanda suka yi dalilin zuwansa duniya, muhimmi ne, lalle ne karrama su da darajanta su. Allah ta'ala ka ba mu kyawawan halaye, ainihin ka tsare mu daga munanan halaye. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفوة الخلق أجمعين. اللهم صل وسلم عليه وعلى سائر النبيين. أما بعد، إخوة الإيمان، وبالأخلاق الكريمة جاءت شرائع السماء، وبعث المرسلون لعلاج مفاسد من فطر الناس وأخلاقهم، من فطر الناس وأخلاقهم. وبالأخلاق الحسنة أوصي الحكماء أبناءهم. ومن وصايا لقمان لابنه: ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا. إن الله لا يحب كل مختال فخور. وقصد في مشيك واغضض من صوتك. إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. إن الخلق في منابع الإسلام الأولى من كتاب وسنة هو الدين كله وهو الدنيا كلها. فإن نقصت أمة حظا من رفعة في صلتها بالله أو مكانتها بين الناس، فبقدر نقصان فضائلها وانهزام خلقها. أجل، إن الأخلاق عماد الأمة، وهي سبب مهم في تماسك الدول وبقائها. وإنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإن هم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. وعلى المسلمين أن ينتبهوا إلى قيمة الأخلاق في صراعهم الحصاري مع الأمم الأخرى. وهل تستطيع أمة أن تثبت وجودها إذا أضاءت مقومات شخصيتها وانهارت أخلاقها؟ ولا غرابة أن تنهي الدول الكبرى منهى جديدا في حرب القيم والأخلاق في سبيل القضاء على خصومها. وذاك أن هذا النوع من الحرب أكثر أثرا وأقل خسارة من حرب المادية. وعلى كل مسلم أن يتصور أنه كلما ضعف في انتمائه لدينه وتمسكه بأخلاقه، فإنما يقلل بسلوكه هذا من جنود المسلمين، ويزرع جنديا آخر غريبا في بلاد المسلمين. إن فساد الأخلاق طريق انتهاك الأعراض وضياع الأموال وقتل الأنفس بغير حق. وفي حسن الأخلاق ضمان بإذن الله للأمن وانتشار الخير وحصول الرخاء. عباد الله، وإذا كانت الأخلاق الكريمة بهذه المثابة من الأجر والأثر، فما أحرانا أن تعرف عليها أو على شيء منها. ومن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يجاهد نفسه على الإصلاح والاستقامة، فليجاهد نفسه عفوا على الإصلاح والاستقامة. وقد يطول بنا المقام لو ذهبنا نحصي الأخلاق الكريمة كالصدق والصبر والشجاعة والحلم والحياء والكرم والرفق ونحوها، ولكن بعض العارفين أرجع هذه الأخلاق الفاضلة إلى أربعة أصول، هي الصبر والعفة والشجاعة والعدل. والسر في ذلك في هذه الأربعة كما قيل: إن الصبر يحمل صاحبه على الاحتمال وكظم الغيظ وإماطة الأذى والحلم والأناة والرفق وعدم الطيش والعجلة والغفلة والعفة. هنا كتب من الغفلة، بين الغفلة تحمله والعفة، لأنها أربعة. قال أولا هي الصبر، ثانيها العفة، لكن هنا ترك العفة، اكتبوها. العفة تحمله على اجتناب الرذائل والقبائح من القول والفعل وتحمله على الحياء، وتحمله على الحياء.
Wa hiya rukunun kulli khairin wa tamna'uhu min al-fuhshi wal bukhli wal kadhibi wal ghibati wan namima. A taƙaice ƙarashin abin da ya gabata ne. Bayan godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙon Allah ya ƙara daraja wa Annabi Muhammad da sahabbansa gaba ɗaya, ‘yan uwa, wabil akhlaqil karima, da kyawawan halaye ne ja a shari'ar sama. Duk wata shari'a ta sama ta zo ne da maganar tarbiyya. A ƙarshe har aka aiko Annabi Muhammadu don ya cikata harkokin tarbiyya. Li'ilaji ma fasada, don su gyara abun da ya lalace min fitarin nasi wa akhlaqihim. Wa bil akhlaqil hasana, da kyawawan halaye ne kadai awsal hukama'u abna'ahum. Tunda idan mutum ya samu kyakkyawan hali, to komai ma zai zamo da sauƙi. Daga cikin wasu yin Luqmanu ga ɗansa, ita la tusa'ir khaddaka linnas, kada ka dinga ɗaga kuncinka a cikin mutane. Ma'ana kada ka dinga ɗaga kai. So sukan ce kunci, Bahaushe kan ce ɗaga kai ko hura hanci. Kada ka dinga hura hancinka a matsayin ka isa a cikin mutane.
Mutum ya nuna shi wani ne.
Yawwa, yana shi mutakab shi wani ne. Shi ɗan gidan malam ne, ko shi ɗan gidan alhaji wane ne, ko shi ɗan gidan sarki wane ne. Bai kamata yi haka ba. Don haka yake cewa ɗansa, ai kaga shi malami ne daga cikin malamai ko annabi ma daga cikin annabawa. Yake cewa ɗansa kada kai girman kai. Kada a ɗauka a cewa wannan ƴaƴan attajirai ne kaɗai suke girman kai. Da ƴaƴan sarakuna ke girman kai, ƴaƴan malamai ma mutakabbirai ne a galabiyansu. Da zaran ya ga ana kewaye baban shi, to sai ya ɗauka shi ma wata tsiya ce. Tare da shi zero ne, ba komai tare da shi. To saboda haka nake cewa ɗansa kakka je ka dakata abin da ƴaƴan malamai kan yi. Za ka ga mafi yawanci ai ƴaƴan manyan mutane ba su fai gadon su ba. Sai a zauna a tattara a jibga masa aiki ba zai iya ba. Bai samu horo ba. Lokacin da yake ganin komai a gidansu a banza. Kowa na girmama gidansu, har karan gidansu girmamawa ake. Ƙofar gidansu girmama ta ake. Ana dosowa dab da ƙofar gidan sai ya shiru, sai ya ɗauka shi ne. Lamarin ba haka ne ba. Shi ma baban nasu abin da ya sa ake darajanta shi akwai wani abu. To kakka sake ka ya zama haka, ka zama mutumin kirki dana. Kakka daga, kakka dinga hura hanci a wurin mutane kai wani abu ne. Wala tamshi fil ambil ardi marha, kada ka tafiya bayan kana takama. Kana wani cika, kana batsewa, kana karairaya. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhurin. Allah bai son duk wani mai girman kai mai fariya. Ya ake da fariya. Wa qasid fi mashika, ka dinga tafiya tsaka-tsaki. Ma'ana wajen siffan tafiya ba ana nufin laƙaƙai laƙaƙai ba. A'a, nan duk inda ka tsosa kai za ka je ba tsaye-tsaye. Ana cewa annabi in yana tafiya yamshi taqallu'an, bai jan kafa. In ka ga mutum na jan kafa sai dan ciwo take. Amma inda ya taso yana tafiya kawai, hatta ana cewa in ya taso yana tafiya kaman gangarar da kasan, kaman gangara yake. Dole mai bin sa sai ya haɗa da ɗan gudu-gudu, kuma ba sauri yake ba. To saboda kan kana tafiya, kada ka yi tafiyan ainihin ta rashin hankali, kada ka yi ta abu nan. Tafiya dai mai nuna nutsuwa. Wa gadod mai sautika, kuma ka rage murya. Daga murya, sarsar. Allah bai son sarsar. Inna ankara al-asawati, mafi kiwan sautu kala sautul himar. Sai mutum bai kamata ya zama jaki ba. Ko yanzu a ce misalin yadda mata suka koma yau, mata sun fi ‘yan mata sun fi surutu daga samari. In ka je ka samu caccaccaccaccacca lamarin sai wanda suke tarbiyyarsu. Duk malami mai hankali ya san in ka ji inda kwarauta yawa za ka tara ‘yan mata ne aure wanda aka san su da kunya. An sake akala ta tsinke, siyarin ya tsinke, sai dai za a dawo da shi. Da a baka kiyayen wani lokaci mata kwanda ka kiyaye samari. Ya fi ɗan sauƙi-sauƙi, akwai jara'a, akwai rufe ido, amma na mata nan ki ne. Saboda haka nan innal khuluq halaye Fi manabi'il Islami al'ula, suna maɓuɓɓugan musulunci na farkon, min kitabin wa sunna. Ba kyawawan halaye daga Aristo ake samu su ba, daga Sakarat ba, ba daga Aflaton ba, ko John waye ko waye waye James waye. A'a, ana samun kyawawan halaye daga Alqur'ani da sunnan manzon Allah. Sai kuma yadda Abubakar yayi da Umar yayi, yadda Maliku ya dasa mu akai, da yadda Abu Hanifa ya dasa mu akai, daga nan da ake samun tarbiyya. Amma ba daga wancan arne ba mai bautan gumaka. Huwa dinu kulluhu, kyawawan halaye shine addini gaba ɗayansa. Wa huwa dunya kulluha. Fa inin qadat ummatun, ainihin idan halayen al'umma, wa inna qasat ummatun, idan jama'a tana ƙasa khutan ko hazzan daga kason tarbiyya, min rif'atin fi silatiha billahi aw makanatiha bainan nasi, fa bi qadari nuqsani, daidai yadda tana ƙasa ainihin fada'iluha wan hazama khuluquha, daidai faduwan ta ƙasa. Ajal, innal akhlaqa, tarbiyya, halaye, imadul umam, shine ginshikin al'umma. In ba da halaye ba masu kyau, ba yadda za ka tara al'umma su zauna tare da kai. Wa hiya sababun muhimmun, kyawawan halaye, fi tamasuki duwali, a wurin tsayuwan gwamnatoci, wa baqa'iha. Duk gwamnati da zama azzaluma za ga Allah ya karya ta, ba zuwa ko ina. Wa innamal umamu al akhlaq, al'ummu su ne halaye, ma baqiyar muddin suna nan. Al'ummu, wanzuwan al'umma tana kan wanzuwan kyawawan halayensu. Fa inhum zahabat, in halaye suka ta akhlaquhum zahabu, su ma za su tafi. Walal muslimina, ya wajaba akan musulmai an yatanabbahu ila qimatil akhlaqi, a faɗaka game da tarbiyya. Tarbiyyan nan fa ita ce tarbiyya, ita ce za a yi abu. In ku babu tarbiyya, a kullum sai dai muna nan muna ta gaddama tsakaninmu, a ɗora a rusa, a ɗora a rusa. Yaushe za a yi aiki? Fi sara'ihimul hisari ma al'ummil ukhra. Wa hal tastati'u umma an tathbuta? Akwai jama'an da za su iya ɗorewa wujudaha ani idza adaa'at muqawwimati shakhsiyatiha. Kai, idan karatun yayi nauyi daga al'umma zuwa al'umma, ku dawo makaranta zuwa makaranta. Tunda ba kowa ke da tunani kalli gwamnatin wane, gwamnatin wane, gwamnatin wane, gwamnatin zamani kaza, gwamnatin zamani kaza, yayi yawa ko yayi nisa, ka bar wa masu yi su su yi. Ka dawo daga makaranta zuwa makaranta, ka dawo daga masallaci zuwa masallaci, ka ga abin da ɗaliban nan suke da abin da ɗaliban can suke daga abin da ɗaliban can suke, sannan me wada'insu, menene ci gaba suke ko baya suke, sannan kuma wanne irin abu suke gabatarwa, akwai abin arziki da suke gabatarwa, shin suna gabatar da wani abu muhimmi wanda al'umma ke fa'idanta da shi? Idan kuna da yawa, ba yawan ku za a kalla ba, menene abin da ake fa'idanta, kuma ya halayen ku suke, da ya aka kuke tafiya tare. Saboda haka dan duk wata makaranta tana wanzuwa idan ɗalibanta na da tarbiyya. Makaranta za ta rushe in ɗalibanta ba ta da tarbiyya. Tarbiyya ainihin makaranta tarbiyya. In babu tarbiyya, makaranta ta rushe. Ba za a ce rayuwar makaranta magana da larabci ba shine ba. Kowa na son ɗansa ya samu tarbiyya. Makaranta takan ɗore da tarbiyya. Duk inda aka kai da ya mata ƙyale-ƙyale da fenti da fulawoyi da menene da sauransu da kayan wasa da sauransu, idan babu tarbiyya rushewa za ta yi. Rushewa za ta yi. Tunda ai ko ‘ya'ya kana son ka samu ‘ya'ya masu hankali, ba ‘ya'yan da za ka samu kuɗi ba. Makaranta ba kuɗi ake nema ba. Ka samu masu hankalin da za a ce kafin ka fita ka bar wannan gidan duniya, wane nawa ne ya zama kaza, wane nawa ne ina ba da fa'ida kaza, wane nawa ne ya ma fi ni abin da yake bayarwa a yanzu al'umma na fa'idanta da shi sama da yadda aka fa'idanta da ni. Wane na kaza, wane na kaza, ba kai za ka zo ni na ba ku fa'ida, ni kun ga ina yin kaza, ina yin kaza, in ka duba rayuwa na akwai kaza, akwai kaza, ga ba kai za ka faɗi ba, jama'an gari za su faɗi. In ya zama kana wasa kanka da kanka, ba haushe na ce ka zama magori, ka wasa kanka da kanka. Wan harar akhlaquha Wala garabata, ba mamaki an tanhaniyar duwalul kubra, manyan ƙasashen nan wanda suka yi mana mulkin mallaka sun da ƙofa manhaja da wani sabon salo yanzu. An mana mulkin mallaka, an ƙwace mana arziki, an fasa mana addini, an tarwatsa mana dukkan komai. Yanzu aka gaba za a ci nasara ba, sai aka biyo ta halayen mu. Wannan abun shirye shi aka yi. Fi harbil qiyami, wajen yaƙin mutuncinmu, yaƙin abubuwa masu daraja. Yaushe da za a ce barayi ne za su rubuta takarda, ga mu nan muna zuwa rana kaza, kuma su zo. Ina abin da muka ce ka aje mana, wai mutanen kirki kenan. Muna gaya maka gaskiya kake ayo. Da in ka ce mutum ɓara ko wasan ɓarawo kuke. Yara iko iko yara ce to wane kai ne ɓarawo, ɗauki mu biyo ka da gudu, ɓarawo ɓarawo ɓarawo, za ka ga wani mai ce kai wannan ba wasa ne ba. Wannan wasan bai da kyau. In wani buge shi fa, ku canza wani wasan. To amma ko yanzu ɓarawo bayyana kansa yake har a hira da shi a gidan rediyo. Ya aka kake sata? Shi ce ni shi kaza kaza ne. Mutum nawa ka kashe? Ce ban san adadin su ba. Kaya kuma da ka ɓata kai menene? Ce wallahi bai san adadin su ba. To yanzu yaya, to yanzu yaya? Ba shi haƙuri ake, ka yi haƙuri to ka daina yi. In an baka kaza za ka daina yi. Ce ikon Allah. Fi harbil qiyami dole suka sako irin wannan ya mutum tinƙaho yake shi mugu ne. A gaya wa duniya shi ne kasurgumin ɗan ta'addan nan da ya gagari kaza. Babu akhlaqu. Wal akhlaqu fi sabilil qada'i ala khusumihi. Sun haka nan suka watse tarbiyyar, suka turo da kayan shaye-shaye iyakacin lodin su. Wadhalika anna hadha an-naw'u min al-harbi, wannan yaƙin nau'i na aktharu asaran, yafi yaƙin boma bomai illa. Irin yadda aka tarwatsa tunanin matasanmu, samari da 'yan mata, malam da boma bomai aka samu na yafi sauƙi. Wa aqallu khasaratan min al-hurubil madiyya. Wa ala kulli muslimin, don haka ya wajaba a duk kowanne musulmi, musamman matasa maza da mata, an ya tasawwara annahu kullama da'uhu fi intima'ihi lidinihi, duk yayin da ya samu raunin dangana kansa ga addini, ga addininsa. Yau hatta ana son wai za a ɗauki mutumin kirki, ce mutumin kirki ne, bawan Allah, bai damu da addini ba sosai, bai da kishin addini nan mai zafi, shine bawan Allah. Saboda abu ya kai ƙarshe. Idan a gidan 'ya'yan sarakuna na ya dubi wani wanda ya ce a'a a bawa ne saboda ya fi sauƙin addini, wani na da addini. Da haka nan ko an ɗauke shi sai a ce a yi wani wayo wayo, a san dubaran da za a yi dai a bashi wani kwando ya riƙe. Sai kwa nemi wanda bai da addini a ce riƙa, baka da addini sosai, za fi jin daɗin rayuwa da kai.
Tarbiyya shi ne ilimi.
Shine ilimi, shine rayuwa, shine addini. Baka ji ce duniya lahira a tarbiyya ne, duniya ma tarbiyya ne ba. Annabin kansa an turo shi li tammima makarimal akhlaqi. Duk kowanne annabi a ba da kaza, a bashi kaza, a bashi kaza tarbiyya. Aka tarkato masa na annabawa gaba ɗaya, aka ce to gashi nan abun da aka yi, aikin da aka yi a duniya. Kamar a ce sun ba kawo masa report gaba ɗaya abin da ya gabata gashi, kai kuma ka ƙara da wayannan akai. Ai ka ko ya kamata a samu musulmi daban. Kuma da izo sai da ice nasara wayannan matsayatan suka da manmala. An kai martaba mutum bai ɗaukar tsintuwa. An tura alƙali shekara 2 ya zauna bai samu shari'a ba. Ga Ƙur'ani, kowa gaskiya yake yi, waye zai kai wani ƙara? Sai dai wanka je ofis ya zauna, ya dawo gida, sai kai ya tarkato kayan sa ya gida. Aka ce kai ya aka an tura ka gari kaza za ka dawo yanzu kuma can mutane wa ka bar? Ce tun da na je ban samu kes ko ba. Mutane ga Alƙur'ani a gaban su, ga takawa, ga tarbiyya, yaushe wanda zai faɗa da wani? Matsala na bar wannan na ja, wannan na je, to je kana barma ba komai. Kakka damu, zan samu wani. Tarbiyya. Wannan kowa ya samu abu so yake dan uwansa ya amfana, dan uwansa ya amfana. Tarbiyya muka bari duk muka shiga matsala a gida ɗaya, gidan ya ki zaunuwa. Wannan ya kunno wuta a kashe, wancan kunno wancan wuta a kashe, wannan ɗakin ya kunno wuta, wancan ɗakin ya kunno wuta ta kama ci.
Rayuka na halaka cikin gidan ma'anawiya. Wa tamassukihi bi akhlaqihi, da riko da hala, fa innama yuqallilu bi sulukihi. In yi wannan mu'amala yana rage darajar al'umma musulmai. Bi sulukihi hadha min junudil muslimina. In aka sai mutum bai da tarbiya, ya illanta rundunar musulmai. Wa yasra'u jundiyan, yana kawo, yana kafa wani mutum daban can akar gariban fi biladil muslimina. Musulmi an san shi da tarbiyya da makarimul akhlaq. Inna fasadal akhlaq, lalacewan halaye, tariqu intihakil arad. Hanya ce ta cin mutunci, keta mutuncin al'umma irin. To bala in ba don rashin tarbiyya ba, yaushe za a ce maka yau musulmi ne, suna musulmi, ya zo gida ya tadda wata za ta aihu ya ɗauke ta da cikin duk gaba ɗaya, ko ta aihu ya ɗauke ta ita kaɗai, ko kuma ya bar jinjirin ya ɗauke ta, kamar yadda ake cewa za ka ji maganganu da gaban jama'a ba daɗi ji. An ɗauke uwar ɗan jinjiri na ta kuka. Wannan gaji ce, to ni ma bari in je in bi su da jinjiri. Kai son inda za ka shiga na sani. Akwai wancan nan ga ɗan nema ku haɗa da ni. Shi zai fi sauƙi. To abubuwa dai irin maganganun da ake faɗi, waɗanda suka gani, waɗanda suka ji, da waɗanda aka yi abin da su. Wa diya'ul amwali, da asaran dukiyoyi, dukiyoyin mutane ba mai da su baki komai ba. Ce za ka yi noma wai sai ka biya kuɗi, sannan kuma ka tashi ɗiba ka biya kuɗi. Sannan ka ce ana ma da bukatarsa, je ma ka ƙaru. Wa qatalil anfusi, da kisan kai ba kan gado. Bokaye su sa a kashe, wane ne su sa a kashe, matsafa su sa a kashe, barayi su sa a kashe. Babu tarbiyya. Mutum zai kashe mutum kamar yadda ka sanya mutsake cin naka. Hattin ga ya ce kaga sai in kashe ka ba abin da za a yi, na kashe irin kan da yawa. Ko cin nakan ka kashe ai za ka yi tunani. Wa qatalil anfusi bi ghairi haqqin. Wa fi husnil akhlaqi, a kyawawan halaye, zamanun bi idhnillahi lil amn. Akwai lamuni ga zaman lafiya. Don duk irin abun da za a yi, malam, kuɗi ba zai maganin musifan da muke ciki ba, sai dai tarbiyya. Ina kuɗin da za a ba kowa ya wadata? To in an samu ma kuɗi a ce an ba wa kowa ya wadata, to ai wani na son ya yi wani kuɗi. Ko? Saboda haka nan shi ina son gaba ɗaya kuɗin nan na mutane na a tara masa su, a tsiyata masa wayannan dai mulke su. Saboda haka nan wannan ba abin da zai sa mutane su gyaru su yi kaza sai dai tarbiyya. Wantisharil khairi wa husulir raha. Tarbiyya ce kaɗai za ta ba, ita ce tudun mun tsira. Inna fasad ala ibadallah idza kanat al akhlaqul karima, in kyawawan halaye, bi hadhihi al masaba, su ne haka kamar yadda aka faɗin nan, min al ajri, yana da lada, wal asari, da tasiri. Fama aharana, ba abun da yafi cancanta da mu yau gaba ki ɗaya, an ta'rifa alaina aw ala shay'in minha. Wa man wajada khairan, ainihin wanda an tu'arrafa a san wa'annan halaya tsakanin mu ainihin akan abubuwan. Wa man wajada khairan falyahmadillah. Wanda kuma ya samu wani wannan ya so sakamakon rashin tarbiyansa ne. Falyujahid al islahi wal istiqama. A gurguje, wa kada ya tulu bin al maqam. Dogon magana zai mana yawa, duk da dai yayi tsawon, amma an kukkulle an kukkunshe. Law zahabna nuhsil akhlaq al karima, inda za mu kididdigo su, kasidiki was sabri was shaja'ati wal hilmi wal haya'i wal ƙarami wal rifqi wa nahwiha, ay mujalladatu. Ko nan za ga lacca wajen biyar kenan ko shida. Walakin ba'dul arifina, wasu daga masana bayan Allah sun don arja'a hadhihi al-akhlaqi al-fadila ila arba'ati usul. Ce asali huɗu ne. Hiya as-sabr wal iffatu wash shaja'a wal adl. Abu huɗu: haƙuri, kamewa, jaruntaka, adalci. Wasirru fi dhalika kama qila ne inna sabara yahmilu sahibahu. Haƙuri na ɗauki ma'abocin haƙuri alal ihtimali, bisa juriya. Kazamil gaizi wa imadatil aza, kawatta ainihin kazamta.
Wal hilmi, da haƙuri, wal ana, da bin abubuwa sannu sannu, wal rifqu, wa adamu taishi, wal ajala, wal gafala. Nan ne a tsakanin gafalan nan akwai wal iffatu. Na akwai wal iffatu tsakanin manya manyan baƙaƙen nan. Wal iffatu tahmiluhu, kamewa na ɗaukansa ala ijtinabir raza'ili, ne santan karanta, wal qaba'ihi min al qawli, da mugaye, daga mugayen maganganu, wal fi'li, wa tahmiluhu ala al haya. Wa huwa rukunu ainihin kulli khairi. Wa tamna'uhu min al fuhushi, da haramta masa alfasha, bal da ruwa da ƙarya dai da giba da namimanci. Allahumma hadina li ahsanil akhlaq.